بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi 17 ga watan 6 shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 31 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, inda za mu tashi al-mu'arrafu bi adati ta'rif. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka albarkace mu da abin da muke karatu, Allah ka sanya shi samun aljanna firdausi gare mu. Shahi na 28. Al-mu'arrafu bi adati ta'rif. Al-harfu ta'rifin aw al-lam faqat, فنمط عرفت قل فيه النمط، وقد تزاد لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي، ولاضطرار كبنات الأوبري كذا وطبت النفس يا قيس السري، وبعض الأعلام عليه دخلا للمح ما قد كان عنه نقلا، كالفضل والحارس والنعمان فذكر ذا وهزفه سيان، وقد يسير علما بالغلبة مضاف أو مسحوب الكالعقبة، وحذف ألزي إن تنادي أو تضف أو جب وفي غيرهما قد تنحذف. ثم عند الله. المعرف بأداة التعريف، abinda ake araftawa da adatu ada ala ta ta'arifi. Akwai wani makami da gare su in kalma na kira to wannan abin da suka doka da sun aza shi kenan kalmar nan ta kuma ma'arifa. Alharfu ta'rifin wasiba waihi allamu qat wa kulluhum alaihi. To kaga ashe akwai abin da yana zama ma'arifa daga cikin anwa'ul ma'arif, amma ta hanyar ayyanawa. Ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa alamuhu ka ja'farin wa khirnika. Akwai abin da yake yana zama ma'arifa ta hanyar ishara, haza abin da ya rabe shi da sauran waɗannan ishara ya kuma ma'arifa ya zan sananne. Akwai abin da yake yana zama ma'arifa ta hanyar sila, allazi qara alqur'ana amsi, wannan da ya karanta qur'ani jiya, qira'an nan qara alqur'ana amsi shi yasa allazi ya kuma ma'arifa. Irin bamiri saboda mukhadaba ko kuma wato takallum ko kuma gaiba. In nace ana to takallum ko nahanu, in nace anta mukhadaba, in nace huwa gaiba, kaga ya arrafu ta wannan wajahi. To irin rajulun in ana son ya koma ma'arifa ba ta hanyar sila ba ta hanyar ishara ba, duk ba zai zan sananne ba ta wannan wuri, sai dai ka sa mai alif da lamu ar-rajul. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa asa fir'aunu ar-rasula. Ya ayyuhan nabiyyu, kaga da wanda ake magana an sa mai alif da lamu. Ya ayyuhar rasul an samu rasulun alif da lamu, kaga ya zama ma'arifa ta hanyar sa mai alif da lamu. Al-mu'arrafu bi adati at-ta'rifi. Al-harfu ta'rifin, al harfu ta'rifin, kalma al alihi da lamu kenan, su ake ta'arifi da su. Idan abu na kira kana son ka mai sai ma'arifa, sai in ce akrimir rajul, girma wannan mutum. Al din ga kamar nace haza, ta sami alif da lamu. Ko ainal gulam, yaro na sananne, nuna ina yaron nan yake wanda muka aiki, da nace haka nan al gulam alif da lamu. To al harfu ta'arifin game su su biyu da su ake ta'arifi, au ko kuma allamu lamu faqat ita dai, saboda iz aliful wasli mata tudraj saqat, an ce idan an wuce da magana faɗuwa ta kai. In an ce alhamdu mun ji a, amma da an ce walhamdu babu a, ta faɗi. To wannan lamu da ba ta faɗuwa an ga ce ita ta ta'arifi, shine allamu qat. Alharfu ta'rifin wasiba waihi allamu qat wa kulluhum alaihi. Yace lamu kawai ake ta'arifi da ita, amma Khalil ibn Ahmada malami ne, kaga ya tafi bisa ga cewa alihi da lamu. To amma saboda ladabi Sibawaihi ba zai ambaci sunan malami ne ba cikin alkitab, ko da ko ra'ayi ne shine mahi sawaba. Idan ya kawo ra'ayi zancin Siba wato mallan Khalilu, zai kawo na mallan Khalilu ya ce qala gairi kaza wa qultu kaza wa huwa al-aswabu. Eh, wani na ya ce kaza, ni ko na ce kaza kuma naushi amma mahi sawaba, amma ba zai ambaci suna ne ba, zama ne mallami ne, saboda ke a qala gairi wa qultu kaza wa huwa al-aswab naw as-sawaba. To irin wannan, don hakan ga Sibawaihi yana bisa ga ra'ayin cewa lamuta. Don shi can a Hariri cikin Mulhatul I'rab yace Me yake da suna wa alatu ta'rifi alfa man yurid ta'rifa kabdin mubhamin qala al-kabid wa qala qaumun inna hallamu faqat id aliful wasli mata tudraj saqat. Kaga wasu sun ce inna hallamu faqat id aliful wasli mata tudraj saqat. Kuma ba a cewa al, misali idan za a ga matuƙar wani abu ya biyu, amma in halta fa cewa ka kai wahal wa bal tare suke da ba da lamu harufa biyu na, hal harafi biyu na, ko da wani abu ya biyo ba yadda za a yi su faɗi. To amma alif ɗin ga wanga hamzatu ta suna wadda aka ɗauka in ma ta zan shamsiyya ko kamariya, to inda ta ƙat'ita ko yoshe tana daidai da ha ta al. Yanzu akrama ko ikraman duk wanda ka juya shi yana masdari ko yana fi'ili ne zaka ji a ɗin nan. Amma sabanin in dalaka sai ka ce wan dalaka, ina wannan i take? Amma akrimi duk inda ko ka ce wa akrimi zaka ce. Kaga ashe in muka diba wannan alif ɗin gadai a kashe ta yayi. Don haka ta'arifin nan kenan da mi yake da lamu. To sannan fa'idar da za a lura ita alif da lamu ɗin ga ishara fata suka yi. Ishara suke yi. Yanzu lokacin da ce ja'a rajulun, mutum ya zo, ya shigo, ya halartu. Sai ni ce fa akramtur rajula, sai ni girmama ar-rajula wancan mutumin. Kaga alif da lamu kenan sun zama ishara sun kai zuwa ga wancan. Mun shi muka ce fa asa fir'aunu ar-rasula, kaga alif da lam sun koma zuwa ga manzon can da muka ce ila fir'auna rasulan, kaga alif da lam ishara sun kai. To wannan shine fa'ida. To yana da cikin abin da asila da ta taimaka wajen an ka gine duk sunan ishara aka ce mabni na. Da wannan latifa Ibnu Hisham ya kafa dalili ba a rigaye shi akan ta ba, saboda an ce sunan nakin ishara an gine su saboda sun yi kama da haruffan da addede a azaba azaba, saboda babu wata ma'ana daga cikin ma'anoni wadda aka samu tana da suna face an samu harafin da ke gwadi a kanta. In ka ce ga sunan sharaɗi sai a ce akwai haruffan sharaɗi. In ka ce ga sunan istifhami sai a ce akwai haruffan istifhami. To amma in ka ce ga sunan ishara, in ka ce ga mausuli na suna a ce ga mausuli harfi, ba haka suke ba. In ka ce uridu an aquma, an aquma ɗin ga an ɗin ga mausuli na harfi, aquma ɗin nan da biyo baya ne wai shi asila tai, sai a game su ai uridul qiyama. Shi ko cikin sunaye ga allazi qara'a can jumla qara'a alqur'ana misali, ko innal ladina amanu amanu ɗin nan ya zan sila ga allazina. Kaga duk abin da aka ce ma'ana ta daga cikin ma'anoni aka samu suna ne to akwai harafi ne. To amma banda ishara, sai aka ce kuma ishara ga ta ma'ana ta daga cikin ma'anoni, don haka ta yi kama da harafi muƙaddari. Amma Ibnu Hisham saboda istiqra'i ne da bibiya tai ya ce a'a ga harafi ya samo mata. Abinda harafin ishara shine al, ai in abu ba sananne na ba da alihi da lamu ake ishara yanzu sananne. To kaga shikenan yanzu ba harfun na muqaddarun ba, harfun na mawjudun samamme na akan wannan. To don shi ya ce al harfu ta'rifin, al harfu ta'rifin shine harfin ta'rifi. Awil lamu ko kuma kace allamu lamu harfu ta'rifin shine harfin ta'rifi faqat shi kadai. Duk kaulin da ka biya kuma yayi, kana da malamai da suka riga yi ka akai ne. To fana madun shimfiɗa, kalmar na madun na kirata. To arrabta da kan muradika mai sai ma'arifa, ƙul ka ce anna maɗu, ka sa alif da lamu fihi gare shi. Kamar rasulun in kana son ka arrafa shi sai ka ce mi ar-rasul, rajulun ar-rajul, ghulamun al-ghulam. To shi yake nufi. Don hakan ga na maɗun ya game duk kowace shimfiɗa, amma da na ce annamat wannan nake nufi shimfiɗa sannan na sawa'un gunka ko guna ko gun wani mu, amma dole ta zama arifa. Kuma malam bai karkata zuwa ga bayanin al watun ahadiyya ba ko jinsiyya ko mi nan. Don hakan ga za mu datu da wannan tunda akwai littafin gaba. Wa qad tuzadu, kuma lallai zayyawa ake ƙara. Idan qad ta biyo bayan fi'ili mudari'i to ana fassara ta in ma ta yi dilala zuwa ga taqalili ko takasiri. Shine mun toge ya zamanto mudari'in nan in ba ya zamanto fa'ili ne Allahu ba, irin su qad ya'lamu Allah. To nan ana fassara ta da haƙiƙa, ko qad nara taqallubu wajhika ana fassara ta da haƙiƙa. Amma idan dai kayi larabci na yau da kullun to sai a diba idan aka ga qad, shin mi biyo bayanta. Idan aka ce fi'ilun na, to sai a diba madin aw mudari'un. Idan madin na, sai ka dibi ma'anar da aka kumshi ciki ne, in ma ya gwadi ta haƙiƙi ko ta ƙaribi. Da ka ce faqad madat, to an san ma baya biyo baya, don haka haƙiƙa Sunnatul awwalin, aikin mu ga mutanen farko ya gabata. Kaga haƙiƙa yake gwadi. Idan abin da ya biyo baya a'a bai abku ba amma ana ganin zai abku, to ta ƙaribi yake gwadi, kamar su qad qamatis salatu. Ai ba a kammala sallah ba, shirin tana ma akai. To amma aka ce qamat. Don hakan ga qama ya biyo bayan qad, don haka nan ta kasi, wato abin da za ta yi ta ƙaribi, kusatowa, qarubatis sala, ta kusato. To amma yanzu in ta biyo bayan mudari suka ce tana da hali biyu, in ma ta yi dilala zuwa takasiri ko kuma ta qalili. In ka ce ƙarya judul bakhilu, ƙarina za ta gwada maka shin yawaita kyauta aikin maruwaci na ko kuma kaɗan ne na? Kaɗan ne na, dole. Ƙarya judul bakhilu an ka ce, ƙarya judul la'imu. Ka gani. Amma idan ka ce ƙarya judul karimu ha, saboda aiki ne na, ƙarina za ta gwada maka. To yanzu tuzadu fi'lun mudari'un na biyo bayan qad. To shin wai zai yawa ake ƙara alif da lamu ko kuma ƴan wurare na ƴan kaɗan ne? Wurare na ƴan kaɗan ne. Wa qad tuzadu, kaɗan ne na tuzadu ake ƙara ta, kuma alhalin ta laziman la tanfakku anil kalima. Ta yi zaman ta ba ta barin kaliman nan kuma. Ko yaushe tana tare da ita, amma lazimata ba ta barin ta. Shine ce wa qad tuzadu laziman kallati. Idan muka ɗauki allat jam'in allati, allati mausuli mika mai sai ma'arifa, silatul mausul, sila ka mai sai ma'arifa. Amma ga ka ce allazi, da cewa kai lazi kama, to kama mai sai ma'arifa. Amma kuma ga kowane allazi haka ne shi da wannan alif da lam, allazi, allazina, allazani, allatani, zaka same shi koyo shi. Don hakan ga al kenan da agga allazi lazimata kuma za'ida. Wa qad tuzadu laziman kallati. Wal ana, haka nan al'ana. Al'ana yana zama ma'arifa ta hanyar mai huduri, dun yanzu an ka faɗi shi an kai al'ana yanzu. Kaga ya zama ma'arifa ta hanyar zama ni haliri. To amma kuma ga ya da al, to al ɗin ga ta'arifi ta amfana mai ko babu ta kace ana yanzu. Ka gani yanzu ake nufi zarfo na zamanin nan. Don hakan ga ya zama ma'arifa, don haka al gare shi ashe lazimata kuma za'ida. Nun baka gani an ce ana ɗai haka, amma al'ana allazi shine ya ce wa qartu zadu laziman kallati wal ana wallazina thumma allati afara'aytum allata wal Uzza. Alamina suna alami ayyana shi wannan suna a keɓance shi gare shi radda an karaɗa mai suna, shi yasa zama ma'arifa gare ai ismun yu'ayyinu al musamma. Ai zaidun bai da alif da lam, amma kuma ai ma'arifa na. Muhammad bai da alif da lam, amma ma'arifa na. Ibrahim bai da shi, Yaqub bai da, Yusuf bai da, Yunus bai da, amma duk min al ma'arif. Saboda mi? Alamina ismun yu'ayyinu al musamma mutlaqa alamuhu ka ja'farin wa khirniqa wa qaranin wa adanin wa lahiqi wa shafqamin wa hailatin wa washiqi. Kaga idan ka diba ayyana mai wannan kalmar ta keɓanta gare shi, ko da an samu wani an ambace shi da irin wannan, sai dai ma'arifa ta ga wani, ma'arifa ta ga wani, ma'arifa ta ga wani. To kaga idan aka samu to sunan da yake alamina an ka same shi da alif da lamu, kaga wannan alif da lamu ta zan za'ida. Afara'aytumul lata, kaga allata da alif da lamu, wal Uzza ga al Uzza da alif da lamu. Amma shin alif da lamu din na ta'arifi na ba na ta'arifi na ba, a'a wani gumki na aka ayyana aka ce suna ne lata, amma kuma sai ga da alif da lamu. Walidirarin, haka nan ana ƙara alif da lamu saboda matsuwa. Duk lokacin da kaji an ce a ƙara alif da lamu saboda matsuwa, waƙata mawaƙi ya juzu lisha'iri ma yamtani'u fil ikhtiyari haythu la muttasa'u wa akharuna jawwazuhu mutlaqa wa qalbu al-i'rabi ala ma yuntaqa. Abinda duk aka ce ya hanutu yana halarta ga mawaƙi. Wa sana'atu wa ja'izun fi sana'ati shi'ri salif an yasrifa ash-sha'iru ma la yansarif. To ba ma la yansarifu ɗaya ba, ko alihi da lamu yana ƙara, kuma inda akwai ta ya samu ya ɗebe in ya ji matsuwa babu komi, waƙa ta daruratu shi'iriyya. To don shi na ce walid irarin ka banatil aubari, asul ne banatu aubara, rojiya. To amma abin da annan kalmar ga ta bata da alif da lamu haka yake, banatu aubar, banatu aubar, banatu aubar. Amma sai ya ce mi mawaƙi walaqad janaituka akmu'an wa asaqilan walaqad nahaituka an banatil Aubari in ya ce wala qad nahaytuka an banati aubara, karewa waƙa ce za ta yi. Amma sai ya ce mi wala qad nahaytuka an banatil aubari, kaga ba ta yi komai ba, lahi talau. To matsuwa ta sa ɗauko alif da lam ya samu aubaru, babu komai. Kamar ka ji matsuwa ka ce bil ahmadi, bi ahmadana, yin waƙa ka babu komi. To shi na sai ya ce mi ka banatil kaza wa dibtan nafsa ya kai sari, wa dibta ka ji daɗi ka tsarkaka, nafsan tamizi, ai ka ko shi tamizi, ai na kira yake zuwa, na kira yake zuwa. Wasi'ta kulli shay'in rahmatan washta'ala ra'su shayban, haka zai kama zuwa. Inna hadha akhi lahu 99 ra'aytu ahada ashara kawkaban, kaga amma matsuwa ta sa ya ce mi annafs, yassa mai alif da lamu. To wannan to shi na ya ce ya qaisu kaza wa ibtan nafsa ya qaisu an amri, kaga ra'aytuka lamma ana arafta wujuhana sadarta wa ibtan nafsa ya qaisu, wa ibtan nafsa, wa ibta kaji daɗi nafsan tamizinka, kama sai ce wa ibtan nafsa. To shi ma ibdiraran na matsuwa ta ba cikin ba salon alunna ba. Kenan in za ka yi larabci yanzu kawai kana magana ka, kana haɗa tarkibinka, ba waƙa ba, bai halalta gare ka ashe ka sa ma irin tamyizi, kai duk dai abin da ba a samu alif da lam ba za ka samu alif da lam ba ikhtiyaran, amma ibdiraran ya halalta. Wasu sun yi ilhaƙin wato waƙoƙi da maganganu waɗanda adda saja'i ƙarshen su. Idan an samu irin wannan, kamar yanzu irin su tafiyar maƙama take tafiya, to babu komai, shi ma iya ji matsuwa ya samu ya sa, saboda ba waƙa ta ba, amma kuma zai yawa nasirin zai zo kamar waƙa. To kuma idan aka ɗan bauɗe shi kuma zaka gane, sai ka ji larabcin bai ma daɗi ba, to shi ma an yi mai uzuri. To shine ya ce kaza wa ɗibtan nafsa ya kaisu asari shugaba, ba cika baiti ne na yi da shi, amma can wancan ya kaisu an amri yake mawaƙi ishara ta zuwa ga wancan baitin da muka ce sadarta wa ɗibtan nafsa ya kaisu an amri. Wa ba'du la'alami alaihi dakhala li lamhi ma qad kana anhu nuqila. Wa ba'du sashin al'alami al'umma, suna alami. Idan aka ce suna alami shine sunan da ke ayyana ma'abuci shi mutlaqan. Idan aka ce mutlaqan yana nan ko bai nan, shine idlaqi. Yanzu idan ina ba da labari akan wani mutum wanda adda suna Yusuf, yana nan ko bai nan, ina cewa ai mun haɗu da Yusuf an yi kaza, Yusuf ya ce kaza, an yi mi, ka halarto shi cikin kwakwalwarka ba tare da yana nan ba. Amma idan aka ce ma'arifa wanda ba alami ba, in ina ba da labari akan allazi, to ba za ka iya halarto shi matuƙar babu silatai. Na ce ai ra'aytu allazi qara alqur'ana huna amsi, fa qala allazi qara alqur'ana huna amsi kaza, da na ɗebe qara alqur'ana to labari ya canza daga gare shi. Amma Yusuf sun ita ce Yusuf ko Isma'il ko Bakarun haka za. To shine alami, sunan yanka. To shi na ya ce wa ba'dul alami alaihi dakhala, dakhala ita al ta shiga alaihi bisa gare. An samu suna alami kuma an samu alif da lamu, sashin al'umma ba duka ba. Kaga Muhammad ai idan ka diba ainihi manqulun na min ismil maf'ul, saboda hammada ya yawaita godiya, yuhammidu yana yawaita godiyar, fa huwa muhammadun mai yawaita godiya na, fa huwa Muhammad shi ku abin gode mana. Kaga Muhammad bismil maf'uli, amma ga asulin kalmat idan aka ce Muhammad na kirata asulinta, amma daga lokacin da aka ɗauke ta aka ayyana ta ga wani, to ya zan alami gare shi. Ko da ko idan ka yi larabci da kalmat, siyaki na iya gwadin za ta iya zuwa nuri na kira, sai shay'un Muhammadun misali, ai wanga abu na abin yabo, ko shay'un mahmudun, amma Mahmud ai sunan mutum na, Hamid sunan mutum na, Nasirun sunan mutum na, Mansur sunan mutum na, Aqib, Aqil, ga sunan. Kaga duk al'umma na, amma kuma ana sa musu alif da lamu sashi ba dukkaninsu ba, lilamhi saboda cin kayo, ma qad kana anhu nuqila, ma qad nuqila abin da aka cira to alamin na anhu daggarai. Wani alami daga cikin al'umma zaka same shi manqulun na min ismil maf'ul. Idan aka ce mahmudun, kaga abin yabo ko abin gode ma, to sai ka diba kalmar mahmudun na kirata ko ma'arifa aslan, dole sifata, don haka na kirata, don umumi duk abin da an mahmudun ana ce mai mahmudun, amma ya koma alami gawa wani mutum wanda aka raɗa masa suna Mahmud. To in kai itibari da asuli nai ba ma'arifa ba, Sai ka ce al-mahmud. Kaga an samu alif da lamu li lamhil asli, saboda ka cire kalin kayo asuli ne ba ma'arifa ba. To shine irin Mansur, sai kaga wani Muhammadul Mansur, an ce al-Mansur, no asuli mansurun abin taimako, innahu kana mansura, amma kuma ga ya kuma aka samu da aka rada mai Mansur. To kaga can mansuran ma'arifa suna an kanu ha, a'a, shi wannan maqtulan ɗin nan mazluman, innahu kana mansura, kaga ya zama mansuran, kaga sifa an kai da shi, ba ainihin ma'arifa na ba. Kaga ko sifa tankiri ta gwadi ai. To ana sa wannan don shi na sai in kallin kayi wannan ma'anar, in kayi littafi sai ka allafa shi, sai ka ce ta'aliful Mansur, haka ce ta'alifu Mansur, ya ce da ya ban gaba a akadiba asuli ai da ka ce ta'aliful Mansur, to wanda ya san sai ce akai wanga Mansur na ayyana ne wani na, saboda kalin kayo asuli. Muhammad sai ka ce al-Muhammad misali, ka samu alif da lamu, amma ba ko wani alami an ka samu ba. Ba'dul a'lami wa ba'dul a'lami alaihi dakhala li lamhi ma qad kana anhu nuqila. Nasir mai taimako, ka gani kana cewa rajulun nasirun, haza rajulun nasirun, mutum na mai taimako, kuma sai ka ce kuma ja'a nasirun, Nasiru ya taho. Kaga wannan nasirun alami, wancan nasirun sifa. Sai ka ce ja'an Nasiru, sai ka sami alif da lamu lilamhi asli, saboda nasirun daga mi aka cirato shi? Daga ismul fa'ili, shi za a kama kula, in ma ismul fa'ili ko ismul maf'uli ko masdari, irin sunan da irin su aqibun, nasirun, Qasim, bisa ga ismul fa'ili, su Mahmud, Mansur, shi ko bisa ga ismul maf'uli. Shi yake nuhi lilamhi ma qad kana an nuqila, saboda cinkayo abin da aka cirato sunan nan daga gare shi. Ina an ka cirato Mansur? Daga mansurun ismul maf'uli, nasara yansuru nasirun fa huwa mansurun. Daga mi aka samu Mahmud? Hamida yahmadu hamidun fa huwa Mahmud. Kaga ana ganowa lilamhi ma qad kana anhu nuqila. Ko kuma wani ya zama manqulun min al-masdar, shine ya ce kal fadli wal harisi wan nu'mani fa zikru za wa hasbuhu siyani. Yace kal fadli, kama fadlu, kaga idan aka ɗauke shi sifa mushabbaha asuli a ce fadula, idan aka ɗauke shi daga fadala masdari, kana iya samun suna an same shi asuli masdari na, kamar yanzu adlun, cikin sunayen Allah akwai al'adlu. Kaga al'adlu in ka diba adalci ake nufi. Kaga kalmar al'adlu, wannan sunan da aka siffanta Allah da shi, kaga manqulun na min al-masdar. Don hakan ga sai a same alif da lamu don itibari da asuli ne. Sai a ce al'adlu min asma'illah aw min sifatillah, walillahi al-asma'ul husna. To irin wannan ana iya samun wani masdari na kamar zaidun, ba ƙari ba, zada yazidu zaidan wa ziyadatan. To amma kuma gashi nan ya zama alami gare shi, ba a jiwo az-zaidu ba, amma da abin a sa to asuli an kacin kaya. Lilamhi ma karkana anhu nuqila. Kal fadli al haris manqulun na min ismi al fa'il, asuli harisun manomi ai go, kaga harisun, amma sai a ɗauki alif da lamu a sa mai saboda linƙayo asuli ne. Nu'man jini, sai amma an ɗauki alif da lamu aka sa don ayyana, aka ce an nu'manu, don aka ce nu'man ya yi umumi, ya umumi duk na kira na asuli ne. Don haka ana samu ne mushtaqi daga suna jamidi ko kuma daga kamar rajulun misali, mun shi misali da nu'man, kamar yanzu a ce an raɗa ma sunan ka samu ɗanka rajulu, da an ce rajulu ja'a rajulu, to shi aka nuna ja'a rajulun, haka za a kama mu'amala da shi. To amma in ka diba asuli rajulun, mutum aka ce ma rajulun, to in ka cin kayan wannan asuli ka ce kai dai yanzu kan ja'a rajulu, ka sa mai alif da lamu ya kuma ma'arifa, sai kuma ma'arifa. Wa haka za, haka za ka mai ko gulamun yaro aka ce ma wannan, sai ka sa mai da ka an haifai an sa mai gulamu, ya zan alami gare. To duk ka tashi in kana son kallin kayo asuli ne, suna na jamidi wanda asuli gashi nan me yake da suna wanda yake wai ba sifa ba, to sai ka ce mai algulam, tare da yana zama abin gane. Akwai sayyid gulam na suka ce ko, kaga ya zan gulam gulam, eh ya zan alami gare shi. Amma an kai itibari kallon asuli sai ka ce algulam. Kal fadli wal haris wan nu'mani fa zikru za sa algawanga wa hasfuhu da shahi al nan siyani duk ɗaya suke. Amma fa Zaman su duka ɗaya wajen amfana mai ta'arifi. Ba babu wata latifa da a ciki ba. Daga ce Nasir, daga ce An-Nasir, daga ce Mansur, daga ce Al-Mansur, daga ce Fadlun, daga ce Al-Fadlu. Siyani duka ɗaya suke lallai da an ce fadl an san fadl ake nufi. Da ka ce Al-Fadl shi ake nufi. Amma inda sun ka saba ba ɗaya suke ba, wajen lokacin da ka ce Al-Fadlu kalin ƙayo asuli ne. Lokacin da ka ce fadlun ka kau da kai daga kula da asuli ne, yanzu ma'arifa na alamina. To don haka shi za a kula da wurin nan. Ba dan Maliki na nufin da a sa al da kada a sa al duka ɗaya na ba. Mutlaqan a'a. Duka ɗaya na wajen amfana mai ta'arifi. Daga ce ta'aliful Mansur, wannan ta'alifin Mansur na. Daga ce ta'alifu Mansurin, an san wani mutum na Mansur mai wannan suna. Ni ban ƙaruwa gare ka wajen sanin cewa wanga littafi na wani na. Lokacin da ka ce Mansurin ina jin wai mai taimako a bancan haka. A daga ce min ta'aliful Mansuri ko allafahul Mansuru, daga ce min allafahu Mansurun, a duka ɗaya na garan. Wajen gano cewa dai in kana son in gano can na kira kuma alifa ban gano wannan. Na san wani mutum na da ake ce Mansur yami wannan littafi. Amma kuma latifar da a ciki lokacin da ka ce ta'aliful Mansur, idan na san wannan ka'ida ta faɗa mini, to ina gano cewa ka ce al-Mansur na saboda asalin Mansurun na kirana mai taimako. Ka ce al-Mansur saboda haka. In ka ce Mansur sai in ce ka ki cewa na saboda duka ɗaina wajen ta'arifi. Amma in mallami kake na hau. War ka san littafin hanyar latifa a cikin ta, Ibn Hisham ya ce ya karance ta so 1000, amma kuma duk ya kewayo ta sai ya kuma samu fa'idar da bai samu farko ba. To shine dan Maliki ya nufi wurin nan. Fa zikru za wa hazfuhu siyani, daga sa al da kada ka sa al duka ɗaya na wajen ta'arifi. Wa qad yasiru alaman bil ghalaba mudafu naw mashubu alkal aqaba. Wa qad zayyawa yasiru suna mudafun shine fa'ilin yasiru. Wa qad zayyawa mudafun suna abin rabawa yasiru ke zamowa alaman ya zamanto yana ayyana wani shine alami. Kuma bil ghalabati saboda yawan rinjayi. Yanzu Abbas, al-Abbas kana ilisa adadin ɗiyanai suna da yawa. Ba Abdullahi ɗi gare ba. Amma da an ce Ibnu Abbas wa ake ji? Umar ibn al-Khattab da an ce Ibnu Umara. Kaga dan Umaru ya zama alami gawa Abdullahi. Ibnu Mas'ud Abdullahi zaka ji. Ana samun wannan. Sai ka isko ga gida ga ɗiya zai yawa sai a ce dan mallan. Da an ce kire min dan mallan baka kiran kowane in ba wannan da ya shahar da shi ba. Kaga bil galabati saboda rinjaye ana samun wannan. Ko dan alhaji shi za a kira, ko dan mai gida, kire min dan mai gida, sai haka kowa shi zai kira. Kaga wannan ya zama alami gare mi, amma mudafun haka lura cewa dan mai gida Ibnu fulan, Ibnu Abbas an raba. Aw mashubu al, zai yawa ake samun abin abuta ma al, asuli ta zan jinsiya ta game kowane, amma sai ya zan alami kuma ga wani abu. Kal aqaba, da an ce al aqaba hankalinka ba ga kowane tudu zaina ba, ga aqaba muayyana. Da an ce al madina, in an sa alif da lamu, ko kuma ce madinatul rasul, kaga ya zan abin ga baka halartu, ai akwai manzanni zai yawa, amma baka halartu birnin kowane manzo. Falastin ita ma madinatul rasul ta kaza ga sunan, amma baka halartu kowace. To saboda abin ga ana samun wannan. Ko ba a sama Madina nan alif da lam ba, da an ce Madina baka halartu kowane birni in ba wancan ba ma. Ya. To shine ya ce kal aqaba. To abin da a fa'idar da yasa ya kawo wannan misali da al aqaba saboda ya hukunci akan al ɗinta. Yace wa hazfu alzi, to wata nusa na sa wa hazfa kuma za ta yi, yana ɗaukar waton ya zama mubtadana, amma yana ɗaukar ishtigali ko kuma ya zama maf'ulun mutlaq ma zai wadatas. Wa aujib, ka wajabta hazfa al shahi alzi wannan aujib din can da a cikin shi dara ta biyu, to shine fi'ili ne. Wa aujib hazfa alzi, ka wajabtar da shahi al wannan ta irin al'aqaba su al madinatu. Duk inda ka samu sunan da yake an samai al kuma sai ya zama muayyani ga wani abu, wannan al da muke magana a kanta mashubu alkal aqaba, to.
To ka wajabtar da shahi ta in tunadi, in ka kiraye wannan wurin kai ne da'i, kakka ce ayyatuhal aqabatu, kai kira da ayyatu, kakka ce al'aqaba, kakka sai dai ka ce ya aqabatu, ya aqabatu, kakka bar al ɗin nan. Ta'arifi biyu zai haɗe mata, ga al ɗin ga dai ana jin ta'arifi cikin ta, sannan ga ne da'i in ka ce ya rajulu, na kira maqsuda. A'a, a shahi alif da lam ka abarta. Haka nan ayyatuhal madinatul munawwara, ya madinatu, ka ɗebe alif da lam kakka sa mata. To shi na ya ce wa hazfa alzi in tunadi aw tudif aw jib. Haka nan in kan.